Muna roƙon Allah su ma ya saka musu da alheri kuma ya ƙara albarka da mu gaba ɗaya. To, kamar yadda aka sani, ɗazu Allah ya sa ɗaya daga cikin manyan malumanmu, wanda ba kowa ba ne, shine Malam Zakariya. Allah ya sa ya zo kuma ya gabatar mana da karatu a wannan reshe namu. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alheri. Wanda in ba dan biyayya ba, kun ga karatun da malam ya yi mana, to ko a iya wannan karatun muka tsaya ya wadatar. Tunda ba wai yawan karatu ba ne, ko abu ɗaya ne ko biyu aka faɗa, to buri shi ne mutum ya saka wannan abun a cikin aiki. To shi ne mu cin nasararmu. Kusan malam ya taɓo abubuwa da dama, wanda ta karatun da aka bani aka ce in yi bayani a kai, to ƙarin farin ciki ma ɗazu malam ya sake gogan wannan gurin ya taɓo mana, tunda ba wani abu ba ne, shi ne abin da ya shafi shaye-shaye ga matasa. To shaye-shaye ga matasa, kun ga madda ne wanda yake mai girma, musamman a irin wannan lokaci da muka tsinci kanmu. To bayan madda da malam ɗazu ya taɓo akan abin da ya shafi kiyayewa da kyawawan ɗabi'u, to wannan madda na abin da ya taɓa shaye-shaye yana daga cikin babban matsala wanda yanzu yake cima duniya tuwo a ƙwarya gaba ɗaya. To ɗazu Allah ya sa malam ya taɓa wani abu a ciki. To kun ga tun da ya fara taɓawa ma, ni ma ya zo min da sauƙi. Illa ko ɗaya ko biyu ne ni ma na faɗa a ciki. To sai dai mu roƙi Allah kawai ya ba mu ikon yin aiki da abin da damu ji. Kuma a matsayina na ƙaramin ɗalibi, to sai a yi haƙuri, ko da an ji karatun ba yanda yake kamar na manyan malamai ba. To larura ne ni ma ya sa ni, tunda kuma ƙarfin gwiwa na don mun san juna. Kusan ba baƙi ba ne a tsakaninmu, shi ya sa na ji ƙarfin gwiwa, saboda ko da kuskure na yi, to insha Allah da ku tayar da ni, babu wani damuwa insha Allah. To wannan madda na abin da ya shafi shaye-shaye ga matasa. To yadda na faɗa, kusan mun dace, sai Allah ya sa yadda aka sanya karatun a yau, to sai ya dace hatta a duniya, saboda matsalan da ake ciki, sai aka sanya wannan rana yau. Kun ga ya muna 8 ga watan Shawwal, wanda ya daidai da 31 ga watan 5, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekara 2020. To Allah ya sa sai karatun ya dace da hatta a duniya, saboda matsalan nan na shaye-shaye da yake addaban duniya. To yau sai aka sanya shi, aka ce rana ne wanda da a faɗakar da duniya akan matsalan nan na illa na shaye-shaye, wanda ƙungiya masu lura da kiwon lafiya, World Health Organization, to sun sanya yau ya zamanto rana ne wai na faɗakarwa akan matsala na shaye-shaye. To kun ga shi abin yana da girma, tunda hatta a duniya sai da aka ware rana na musamman aka ce ya kamata a faɗakar game da illan wannan shaye-shaye da yake yi ma al'umma gaba ɗaya. To cikin ɗan kaɗan abin da dan ɗan karanta mana ya zamanto mana tunatarwa da kuma nasiha. To yanda na faɗa, daga cikin illan nan na shaye-shayen nan, ku duba, an ce masu bincike sun yi bincike, an ce wannan illa na shaye-shayen da aka ƙididdiga aka duba, an ce duk shekara mutane miliyan 8 ne suke mutuwa saboda sharrin shaye-shaye. Ku duba miliyan 8 ba, ka duba yawan mutane, ka duba yawan miliyan 8, aka ce to mutane miliyan 8 duk shekara su suke mutuwa saboda illan shaye-shaye. Kuma wayannan ma fa an ce illan na masu shan taba ne, sigari. Taba sigarin nan kun ga yadda wasu suke ɗaukanta kamar ba wani abu ne mai illa ba.
Ƙididdiga na duniya da aka duba, aka ce duk shekara mutane miliyan 8 ne suke mutuwa ta dalilin illan shaye-shaye. To ashe kun ga al'amari ne mai girma. To da haka ya ce wa min tawdihil wadihi, yana daga cikin bayani wanda yake a fili, an na zukura dararuha. A cikin karatun nan insha Allah dama ambaci menene illa na abin da ya shafi shaye-shaye, me illanta ga ɗan adam, me illanta alal fardi akan ɗaiɗaikun mutane. In Allah da dama ambaci me illa fi aqalihi, me illanta a hankali, wane irin illa idan mutum ya kama shaye-shaye, ya kama shan giya, ko ya kama shan wiwi, ko ya kama shan sholi, duk wani abin da ya zamanto mai sanya maye, to me illanta da take yi a hankali? To insha Allah da mu gani. Wa jismihi, da kuma jiki, menene illan shaye-shaye, shan giya da wiwi da makamantansu, menene illansa a jiki? Shi ma da mu duba mu faɗa menene illan shi gwargwadon hali. Wa dinihi, kuma menene illan giya ga addini, ko kuma illan shaye-shaye ga addini? Tunda da ku jana cewa alhamru, kaga idan an ce alhamru ana maganan giya. To amma a zamanin nan da muke ciki, ita wannan kalma na alhamru yanzu ta wuci da a fassara ta da abu guda ɗaya a ce giya kawai. To ta wuce wannan, yanzu kalma ne wanda ta ƙunshi abubuwa da dama. Me yasa na faɗa hakan kuma? To da mu samu dalili daga hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna idan an ce alhamru, to a yanzu ka fassara ta da giya kawai, kaman ka takura fassarar ne, ta ƙunshi abubuwa da dama. Domin yadda na faɗa, da mu samu a gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum muskirin khamrun. Annabi ya ce duk wani abin da yake mai bugarwa to giya ne. To kun ga idan duk abin da ka sani kawai da yake bugarwa, to shi ma ana kiran shi giya. To shi yasa kaga idan da a ce giya, in ka fassara shi da giya kawai, to kamar mun takura ne. Wiwi idan yana bugarwa ya zama giya, tunda yana saka maye. Kai ko da abinci ne da aka ci, in dai abincin nan yana saka maye, to ya zama to giya. To da mu ga me illan shi a jiki. Wa dinihi, me kuma illan shaye-shaye, shan giya da wiwi da shisha da makamantansu, me illansu ga addinin mutum? Wa duniya, da kuma duniyan mutum, wane irin illa take yi ma mutum a duniyance? Tunda yanzu na duniya kun ga yadda na faɗa yau ɗin nan, an faɗa an ce daga cikin ƙididdiga an ce mutum miliyan 8 ne suke mutuwa duk shekara saboda illa na shaye-shaye. Sannan wani bayyinu khatariha, kuma da mu yi bayanin menene hatsarinta alal usrati, menene hatsari na shaye-shaye, shan giya, shan wiwi da makamantansu, menene hatsarinta ga iyali? Domin wanda ya ƙunshi yin shaye-shaye, daga cikin hatsarinta ga iyali da aka gaban iya ɗaukar nauyin iyalin shi. Idan ya samu kuɗin, bare iya zuwa ya siya abinci ya kai ma iyalai ba, bare iya biya ma 'ya'yan shi kuɗin makaranta ba. Yaya dai da kuɗin? Ya tafi gidan giya ya sha giya, ya tafi gurin 'yan wiwi ya sha wiwi da shi, ya tafi gurin shan sholi ya sha sholi da shi. Wannan kuma sai kana zama da irin wasu matan da Allah ya jarrabe su da irin wayannan mazajen, to idan ka ji irin kukan da suke yi, sai ka tausaya musu. Min haythu ri'ayatiha, gurin yanda zai lura da iyalan, in ya zamanto mai shaye-shaye, to yana samun hatsari gurin yanda zai lura da iyalan shi. Wal qiyami ala shu'uniha, da kuma tsayuwa akan ɗaukan sha'ani na iyalan shi, to yakan zamanto mashi da matsala. Duk wanda ya kama hanya na shaye-shaye, to yana samun wannan matsala. Zaujatin, gurin lura da matan shi, wanda ya kama shaye-shaye yakan zo ya bigi matan shi, kai wani idan ta yi tsanani ma yana iya kashe matan shi.
Aw auladihi, ko kuma 'ya'yan shi, wanda ya ƙunshi ya kama shaye-shaye, to daga cikin hatsari baya iya lura da 'ya'yan shi. To duka damu gaba inda yake daga cikin wannan illolin. Wa bi haqqi ma ra'ahu al-bahithun, sannan daga cikin abin da masu bincike suka yi bincike a duniya, wanda aka yi bincike cewa annal insan, lallai shi fa mutum, lam yusabbi darbatin, ba a same shi da wani jarrabawa mai tsanani ba wanda a shadda min darbatil khamri, kamar mutum a jarraba shi da ya zama mai shaye-shaye. To masu bincike da dama na duniya an yi bincike, an ce mutum bai taɓa shiga daga cikin hatsari wanda yake mafi girma idan ya same shi babu kamar wanda aka jarrabe shi da sharri na shaye-shaye, wanda ya zama mai shan giya, ya sha wiwi, ya sha abubuwa masu sa bugarwa. To masu bincike sun yi bincike, aka ce duk wanda aka same shi da wannan, to yana cikin jarrabawa mai girma. Walau amila ihsa'iha, sannan walau amila ihsa'i a mu'amman fil mustashfiyat, sannan kuma inda da a yi aiki na abin da ya shafi ƙididdige waɗanda suke asibitoci, al'alam, asibitoci na duniya gaba ɗaya, inda da a je a yi bincike, wa fi sujunihi, da kuma irin mari-mari ko kuma ɗaki na yanda ake ɗaɗɗaure kamar kurkuku na abin da ya shafi tara waɗanda suka samu matsala a asibiti. Malam ya ce daga cikin inda da a yi bincike, a je a dudduba asibitoci na duniya. Minal musabina bil junun, aka je aka bincika waɗanda aka jarraba su da ciwo na abin da ya shafi hauka. Da da je asibitoci na duniya a yi bincike, aka duk ƙididdige waɗanda ya zamanto sun samu matsala na ciwon hauka. Wal amradil adalati, a ƙididdige waɗanda suka samu ciwo na abin da ya shafi kaman taɓuwa. To idan aka bincike asibitoci na duniya, aka duba kurkuku, to da yawa daga ciki idan aka duba aka ce bi sababil khamri, mafi yawansu sun samu wannan matsalan ne saboda dalilin shaye-shaye, ta dalilin giya, wasu ta dalilin wiwi, wasu ta dalilin sholi. To idan da abin aka bincike asibitoci na duniya gaba ɗaya, aka duba waɗanda suka samu matsala na abin da ya shafi taɓin hankali, malam ya ce mafi yawa, to da aka bincika mafi yawansu sukan samu wannan matsalan ne ta dalilin shaye-shaye. To kaga shi yasa shaye-shaye kaga yana daga cikin masifa. Wa manin tahara aw qatala ghayrahu, ko kuma inda da je a bincika kurkuku a samu wayanda ya zamanto ya ɗauki wuƙa ya cika ma wani, aw qatala ghayrahu, ko kuma a je a bincike yawan wayanda suka kakkashe wasu. To duka idan aka bincika mafi yawa, malam ya ce idan aka binciki meye dalili, da a samu bi sababil khamri, mafi yawansa hakan ya faru ne saboda dalilin giya. Hakan yana faruwa ne ga da yawa daga ciki ta dalilin shaye-shaye. To kun ga shi yasa shaye-shaye yana daga cikin mummunan abu. Kuma abin da ya ƙara gaskata maka haka, akwai ranar da nake kallon wani program da ake sakawa, wanda daga ciki na wasu tim ne na polisawa, wanda da ina ganin polisawa kamar wasunsu ba sa aiki. To amma wallahi tun da na kalli wannan program ɗin daga ciki, to wayannan polisawa da muke da su, duk da hakan samar baku, to amma wallahi sai ka yaba musu, wasu sai ka ce Allah ya saka musu da alheri. Domin akwai wasu tim da na gansu suna wannan aikin, daga cikin wannan tim ɗin su ne wayanda suke lura da idan an yi kidnapping ɗin mutum, su suke bi yanda za su yi su kwato shi. Ina ga wannan tim ɗin akwai wanda yake leading ɗinsu, ina ga sunan shi Abba Kyari, wanda ba Abba Kyarin da ya rasu na fadan shugaban ƙasa ba, wannan yana nan ana kiran shi Abba Kyari. To wallahi in kaga ƙoƙarin da suke wayannan, sai dai a ce kawai Allah ya saka musu da alheri, saboda irin hatsarin da na ga suke shiga. To ranar ina kallo, to an nuno su sun je sun yi wani operation, sun kamo daga ciki yan Boko Haram.
To da suka kamo su nan, akwai wani wanda yake reporter ne, ya zo ana yi musu irin tambayoyin nan. To da aka ɗauko wannan ana yi musu tambayoyi, daga ciki ne saurayi ne fa haka, amma wanda suka kamo su daga cikin 'yan Boko Haram ne. To da suka zaunar da shi sai suna mashi tambaya. To daga cikin tambayan da ya mashi ɗan jaridan sai ya ce, to yanzu yaya kuke yi ne irin waɗanda ake ɗaura musu bom ɗin nan, mata ko ƙananan yara su zo su tayar da bom ɗin su kashe mutane? To wallahi abin da wannan ɗin yake faɗa, ya ce eh, kai da ka ɗauka kamar wani wa'azi suke musu ko? To amma wallahi ranar da bakin shi ina ji yake faɗa, ya ce eh, yanda suke yi musu, ya ce ashe wallahi wai tramadol suke jiƙa musu.